Mai saurare, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wannan littafi mai suna Shimfiɗar Aure Na, kashi na ɗaya. Wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Gamu a babi na 10. Sunana Muhammad Ai Muhammad a soke lefe da nake karanto mana shi sannu a hankali daga kamfanin Rimi Online TV, tashar da ke YouTube. Idan yanzu ne farkon zuwanku, ku danna subscribe da liking, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da Fahima ta kunna wa Hajiya Yalwa mai dalilin aure abin da ta saurara daga bakin wani malami dangane da masifar da take cikin istimna'i, wato biya wa kai da kai buƙata. Har ma Hajiya Yalwa jikinta ya sanyi, sannan kuma Fahima ta bayyana mata cewa matuƙar bata yi aure ba to za ta fada cikin wannan masifa. Don haka ne ma take neman alfarmar samar mata da miji wanda za su yi aure ya zama mutu raba. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Idan muka koma ɓangaren Muhuja da mijinta Mujahid, a yanzu haka sun fita ƙasar Egypt domin yi mata aikin abin da ke damunta a gabanta, kuma tafiya ta yi albarka. A yanzu haka ma har sun yi waya an yi wannan aiki, kuma Muhuja tana cikin ƙoshin lafiya. Hajiya tana cikin farin ciki yadda ta ji muryar Muhuja ta wayar selula, tana dariya tana cewa wallahi tun daga ranar da aka yi mata aikin take samun walwala da jin daɗi, domin baccin da ta yi ta daɗe ba ta yi irin shi ba. Shi ma Mujahid irin hakan ya bayyana, kuma daga jinsu babu laifi suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma juna biyun da ke jikin Muhuja a yanzu haka yana nan cikin ƙoshin lafiya kamar yadda take. Amma duba an ga 'yan biyu ne, mace da namiji, kuma babu abin da ya same su. Wannan ya ƙara wa Alhaji Mai Magi jin daɗi da farin cikin ashe da idanunsa zai ga jikokinsa ta ɓangaren 'yar shi da yake matuƙar ƙauna, wato Muhuja. Ita kuwa bazawara Ummi a yanzu haka sun yi kacce-kacce da masoyinta wato Anwar, tun lokacin da tsohon mijinta ya zo ya same su a tare kuma ya gaggaya wa Anwar magana. Anwar ɗin ya ji ba zai iya jurewa ba duk da so da ƙaunar da yake nuna wa Ummi. Amma yana ganin kawai ya barta ta koma gidan tsohon mijinta shine abin da zai fi mashi sauƙi. Domin shi a duniyar soyayya bai taɓa tsintar kansa a irin wannan yanayin ba. Kai, a bisa alamu ma abin da shi Anwar yake nunawa bai taɓa cin karo da wata ‘ya da yake so kuma ya samu matsala ba. Don haka abin ya zama masa baƙon al'amari wanda gaskiya shi ba zai iya jurewa ba. Anwar ya ce, na rabu da ke ba don komai ba, kuma ba don ba na ƙaunar ki ba, amma zuciyata ba ta da juriya, musamman idan tana muradin wani abu ta ganta da wani. Don haka na barki cikin ƙoshin lafiya, ki koma gidan tsohon mijinki, ni ma Allah zai kawo min rabona. A wasiƙar da ya rubuta ya kuma tura zuwa wayar Ummi kenan. Anwar hankalinsa a tashe cikin jimami da kuma damuwa yake rubutun wannan wasiƙa ta text message, wato saƙon karta kwana ta wayar shi ta salula, daidai lokacin da ya buɗo lambar wayar Ummi. Cikin ƙanƙanin lokaci aka nuna masa saƙon ya isa zuwa wayar tata, ya kuma kashe wayar shi.
Ya kwanta, duk da ya riga ya san bacci ba yin shi zai yi ba, sai da yake ɓarawo ne zai iya sace shi. Hawaye ne yake biyowa kan kumatun shi a daidai lokacin da tunani ya turnike shi, ya kasa fitar da kansa daga cikin jimami. A lokacin da wayar Ummi ta yi ƙara, alamar saƙo ya shigo. Gaggawa ta yi ta duba. Kalmar da ta fara gani shine, "Na haƙura da ke, ki koma gidan tsohon mijinki." Zabura ta yi daga kwance ta miƙe zaune, ta kuma sake kwalalawa wayar ido tana karantawa. Tun kafin ta je ƙarshe idanunta ya ciko da hawaye wadda ya hana ta ganin screen ɗin wayar. Kalmar da ta faɗa shine, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anwar, ya zaka mun haka? Bai kamata ka zarge ni ba, ya kamata ka bani lokaci ka ga wanne irin hukunci zan ɗauka. Amma gaskiya idan ka mun haka ba ka mun adalci ba." Kiran wayar Anwar ta fara yi, amma ana ce mata wayar a kashe take. Wannan ya sake tayar mata da hankali matuƙa da kuma kasa samun nutsuwa. Ita ma ta ɗauko wata wayar ta ƙarama ta rubuta zungureren saƙo wadda a kalmar farko take cewa, "Wallahi Anwar, ina ƙaunar ka, ba kuma zan iya rabuwa da kai ba, don ni a yanzu haka ka fi min tsohon mijina. Kada ka yi fushi ko ka zarge ni da yaudarar ka nake shirin yi. Dan Allah ka bani aron lokacinka ko da na sa'a guda ne, ka ji abin da zan bayyana maka. Duk inda kake so mu haɗu ka faɗa min, ni zan zo da kaina." Tana rubutun amma hawaye yana jika mata hannayenta. Danna wayar kawai take yi, wani rubutun ma idan ta tashi za ta danna a sai ta danna sa. Cikin ɗimuwa ta tura wannan saƙo ya zuwa wayar Anwar, amma bata ga alamar ya shiga ba. Tunaninta ko babu kuɗi ne. Haka dai ta sake ɗauko wata wayar tata ta sake tura saƙon ta wannan wayar. Shi ma dai abin da ya faru kenan, inda ta yi fatali da wayar ta kuma sa kuka ta riƙe kanta, ta koma kan katifa ta ɗauko fulo ta rungume tana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahumma ajirni fi masibati." Kalmar da ta ci gaba da ambato kenan a daidai lokacin da sakonta take ganin bai isa zuwa wayar Anwar ba. Hajiya Yalwa a yanzu haka masu kawo hotuna gidanta karuwa suke, kuma mazaje sake zuwa neman matan da za su aura suke, amma an fi zuwa neman masu sauƙin kuɗi da kuma 'ya'yan attajirai, haɗi da matan da suke da dukiya a hannunsu amma babu mazaje, ko sun mutu ko kuma sun rabu. Fahima a yanzu haka wani dattijo wanda ya kai kimanin shekara 70 a duniya ya ga hotonta kuma ya ji duk duniya babu wanda yake ƙauna kamar ta. Don a yanzu haka ma Hajiya Yalwa ta ba da lambar wayarta wadda za a same ta. Sai dai tun kafin wannan dattijo ya kiranta, Hajiya Yalwa ta fara kiranta ta bayyana mata kalarsa da kuma siffarsa da kuma irin arzikin da yake da shi. Sai dai tun da yake a rayuwarsa yana ta aure-aure don ya samu ɗa magaji, amma har zuwa yanzu Allah bai kaddara hakan ba. Da yawan mata idan ya aure su suka ga sun shafi shekara 1, 2, 3 ba su haihu ba, sai su kwashi rabansu kawai su gudu. Shi kuma bai haƙura ba, don haka yake ta aure-aure. A yanzu kuma yarinya yake so ya aura ƙarama, wadda yake sa ran a nan ne zai sami rabo, wato ɗa namiji ko mace wadda zai bar baya ahalinsa su yaɗu. Cikin mamaki da Hajiya Yalwa ta bayyana wa Fahima jin yadda ta amince cikin murna, ta ce ita ta lamunta ko shekararsa 100 za ta aure shi. Haka dai suka yi musayar kalamai cikin farin ciki. Ta ce kuma yaushe ya ce zai dawo? Hajiya Yalwa mai dalilin aure ta ce ya ce gobe ƙarfe 4 na yamma zai zo. Fahima ta godiya ga Allah, ta ce kuma tana ganin shi ne alkhairin. Haka ta kasance Fahima cikin farin ciki ba tare da jin cewa wadda zai zo gurinta shekarunsa sun kai 70 ba ko Sama da haka. Ita babban burinta kawai ta yi aure saboda kada ta halaka sakamakon yadda istimna'i yake nema ya aure rayuwarta. To abin da ya faru kenan a wannan ɓangare. Shi ma daga ɓangaren dattijo Alhaji Ɗan Kwana mai rumbun kuɗi, murna yake kamar yadda ya ga hoton Fahima, kuma bayan yi mata waya ta amince da dukkanin kowane irin yanayi yake za ta aure shi. Ya yi alkawarin cewa zai kyautata mata, zai riƙe ta amana, ba kuma zai taɓa bari ta tozarta ba. Duk da Fahima ita ma mahaifinta babban attajiri ne, wadda duk wannan yanki an san shi. To amma ita fa ba kuɗi ne a gabanta ba, ba kuma burinta sai ta aure attajiri ba wai don ta sha shagalin duniya. Ita dai burinta ta yi aure. Tun daga lokacin da ya ji Fahima ta amince da shi, ya sa aka hau gyare-gyaren wani tamfatsetsen gidansa wadda yake da ɓangarori daban-daban, tamkar ba ɗan adam ɗaya ne zai yi rayuwa a cikin shi ba, domin gida ne iya gida iya kallon ka. Aƙalla ma yana da gate, wato mashiga ƙwaya shida, kuma manya-manyan swimming pool, wato wajen wanka da shaƙatawa. Akwai lambu a cikin gidan, kana akwai guraren da ruwa yake kwararowa ta duwatsu. A wannan ɓangare ne za ka ga ɗawisu iya ganinka, bareyi, gada da sauran nau'in namun dawa kala daban-daban. A wani ɓangare kuma na gidan, fulawoyi ne irin na ƙasashen duniya, sai kuma irin su apple, wato tufa, inibi da laimuka kala daban-daban da bishiyun mangwarori da kuma tsada da dai sauran dukkanin wani nau'in kayan furut ƙanana da kuma manya. Babu shakka Alhaji na kan kwana mai rumbun kuɗi dattijo ne mai magana ɗaya. Shi dai babban larurarsa kawai rashin samun magaji. Gashi kuma Fahima ta amince tana son shi duk da ba su ido da ido shi da ita ba. Amma ya ji daɗin amsar da ta bashi a lokacin da Hajiya Yalwa ta bashi lambar waya kuma ya kira. Yana addu'ar Allah isa wannan shine sanadiyar mallakar magaji ta hanyar ta. To abin da ya faru kenan a wannan ɓangare. A yanzu haka an sanya ranar da Mujahid da kuma matarsa Muhuja za su dawo gida Najeriya. Har Alhaji Mai Magi ya fara farin ciki da kuma shirya tarbarsu. Ita ma Hajiya mahaifiyar Muhuja sanarwa ta yi ga dangi da 'yan uwa da abokan arziki za ta shirya wani babban taro don dawowar 'yarta ta Muhuja da kuma farin cikin samun juna biyunta cikin ƙoshin lafiya. Daga ɓangaren Anwar, yanzu haka ya haɗa kayansa a jaka da nufin ma shi ransa ya ɓaci barin ma arewacin Najeriya zai. Duda bayan buɗe wayarsa ya ga saƙon Ummi ya shigo, amma yana ganin lambar ta ko duba bai ba ya goge saƙon daga wayar shi. Abin da ya sake tayarwa da Ummi hankali shine tana ta kiran wayar a yanzu tana shiga amma kwata-kwata an ƙi ɗaga. Mujahid yana farin ciki gobe ne dawowarsu gida Najeriya, kuma likitoci sun ba shi shaidar cewa ko a yanzu zai iya kasancewa da matarsa, babu wani abu da zai faru. Dama kuma al'amarin ya kai shi bango, yana matuƙar sha'awar matar shi Muhuja, kawai dai yana haƙuri ne, amma ko da yaushe a rana yakan yi wanka sau ɗaya, sau biyu, har ma zuwa sau uku. Kai a wani lokacin ma sai dai ya haɗa sallolin shi, don da zarar ya ji muryar mace to fa shi ya shiga tashin hankali matuƙa. To gashi likitoci sun ba shi amannar cewa ko yanzu ya ga damar kasancewa da matar shi ba shi da matsala. Wannan dalilin yasa suke kallon kallo a daidai lokacin da ya riƙe tafin hannunta kuma ya tsotsa. Ta kalle shi cikin farin ciki da sha'awa, domin yanzu an ba ta amanna da kuma cewa ba ta da fargaba kasancewa da ɗa namiji. Kowa yana karsashin kowa da kuma cin burin idan sun dawo gida za a ɗora daga inda aka tsaya. To ma saurare, gashi mun kwararo kuma lokaci ya riga ya cin mana.
Dole nan za mu kwana cikin wannan littafi mai suna Shimfiɗar Aurena, kashi na ɗaya, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Kamfanin Rimi Online TV da ke YouTube channels su ne suke ɗaukar nauyin kawo muku. Kuna da damar tuntuɓar mu a lambar waya 07034535578, musamman ga waɗanda suke so a rubuta tarihinsu ko na ahalinsu ko kuma wani muhimmin abu da ba sa son ya shuɗe. Ni da nake karanta muku, Sannu a Hankali Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe, nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin. Saduwar alkhairi.